National, yadda nake ganin ana ta bada hutu ƙasashen Yarbawa da wasu daga cikin ƙasashenmu na nan arewa, ko kuma hatta dai federal gabaki ɗaya, cewa ranar Monday, jibi in Allah ya kai mu, rana ne da babu aiki, rana ne da kowa ana bukatan ya je karɓa PVC sa, wato katin nan na zaɓe, katin zaɓe, katin zaɓe. ‘Yan uwanmu, mu tashi dukka mu duba haɗarin da ke gabanmu, mu duba haɗarin da ke bayanmu, mu duba al'ummanmu, mu duba rikicin da ke gabanta da bayanta, musamman mu 'yan arewa, domin ni ɗan arewa ne, akan arewa zan magana. Ni ɗan Najeriya ne, akan Najeriya zan yi magana. Ni ko mutum ne saka ina da hakkin ne magana game da duniya, amma matuƙar duniya tana zaman lafiya, Najeriya ba ta zaman lafiya, to ba ni cikin zaman lafiya. Duk ni'imar da ake ciki, in arewa ta zama ba ta cikin zaman nutsuwa, to kai fa baka cikin wannan ni'imar. Saka yan uwa, kullum muna saka wannan wato kirgen a gabanmu, mu lissafa su. Amma da yawan al'umman mu mun shiga cikin wani irin hali, mun shiga wani irin ɗimuwa, ta yadda da yawa son zuciya ya rufe mana ido, sannan kuma rashin sanin kanmu, sai da jahilci da ya addabi al'umman mu, sai ya zamto rashin ba mu ma san kanmu ba. Za ka iya zuwa ka samu mutum sama da mutum 40 a zaune a gun, gaba ɗayansu babu mai katin zaɓe, babu mai katin zaɓe, voters card, babu mai shi, babu mai shi. Amma kuma ya fi kowa kullum, yau zai je wannan dandalin, gobe zai je wancan dandalin, gata zai je wancan dandalin, duk za a yi hira da shi, sai wane, wallahi sai wane. In an ga dama shine mai zagin gwamnati: gwamna bai yi kaza ba, shugaban kasa bai yi kaza ba, za mu yi kaza, za mu yi kaza, wane wallahi sai ya faɗi. Sai ya faɗi a ina? Duk yawan mu da muke gani yawa ne mara amfani, matuƙar cewa ba mu riƙe da wannan katin zaɓen. Abun ba yanzu ba ana magana ne yawan 'ya'yan gidanku ba ne, ba kuma ana magana ne game da yawar wato matayen gidanku ba, ba ana magana ne ga, ana magana ne ga masu katin zaɓe. Saka to katin zaɓenka jarinka, katin zaɓenka wuƙanka. Idan baka da shi, kamar dama ne aka bayar, kai ka ƙi ka ba wa kanka dama. To da wannan katin zaɓe za mu yi amfani mu samu wanda yake mai nagarta, mu samu wanda muka yadda da addininsa, mu samu wanda muka yadda da mutuncinsa, mu samu mai gwamma-gwamma. Domin yanzu zaɓe ana neman mai gwamma-gwamma ne. Lamari ne wanda idan baka samu mai gwamma-gwamma ba, to za ka yi ta shan wahala, domin mai gwamma-gwamma ɗin nan shi ne ake so a kamanta a duba. Al'ummarmu ya kamata su yi zama su duba waye ya kamata, waye ya cancanta ya iya zuwa ka su. Al'ummarmu ya kamata su san waye ya cancanta, su san waye ne ya dace. Kada ya zamto mu yi amfani da rashin hankalinmu. Mu duba irin abubuwan da ke faruwa. Idan na ce zan yi duba ga al'ummar musulmi baki ɗaya, za ka gani al'ummar musulmi sakacin mu ya kai ga cewa duk yanda musulmi suke a gari, 70%, 70%, to ba sa iya samun adalci a wajen shugabanninsu. Matukan aka samu wanda ba musulmi ba 30% a state, to za ka gani akan yi rabo ne daidai, mutum 30 sun yi daidai da mutum 70. Shi yasa za su fi ku ci gaba. In an ce wannan jihan akwai wa'inda ba musulmi ba kashi 30, to wannan kaso 30 ɗin su da ka yi ta ganin su da sunan jihan. Kai, garin da ma akwai mutum kaso 80 ko kaso 90, to sai wa'innan kaso 10 tsirararrun sun fi amfana da gwamnati ɗin a kan musulmi kaso 90 ɗin. Sun fi kuma daraja a wajen gwamnati akan wannan kaso 90 ɗin. Me kawo haka? Shine ba ma da shugabanni wanda suka san hakkinmu. Ba mu muke zaɓen shugabannin da suka dace da mu ba. Da mu muke zaɓen shugabannin da suka dace da mu, da za mu nemi 'yan cikinmu ne wanda suka san mutuncinmu. Saka to duk maganar da za ka yi, ka je ka nemi katin zaɓe. Akwai wani ɗan uwa daga cikin manyan mutane wanda muke magana da su, suke mana bayani game da irin wannan matsala. Yake cewa an yi bincike, statistic ya nuna cewa mutanenmu musulmi da suke arewa ga baki ɗaya wanda suke riƙe da katin zaɓe a yanzu, lalacewanmu ya kai cewa wato ba su kai adadin wa'inda suke mutanen kudu. Idan aka kasa su kashi ko 20 ne, to gabaki ɗaya mu 'yan arewan ba mu kai su ba, ba.
Ba mu kai adadin kiristan su ma kawai da suke riƙe da wannan katin zaɓen ba. Saka yan uwa, kowa ya amfani. Mu nan mu tashi mu tsaya, mu duba cancanta, mu duba wanda zai amfani da al'umma, mu duba wanda zai kai mu tudun mun tsira, mu duba wanda nagartarsa ta amfani al'umma. Amma in ko ba haka ba, wanda yake ji ba zai ke gani ba. Wannan ƙarshe ne nasiha nake so in tura al'umma, kowa ya tashi ya je ya yanki katin zaɓe, domin katin zaɓen nan, katin zaɓen ka jarinka, katin zaɓen ka jarinka da zaka tsira da kanka, da zaka samo riba da shi. Katin zaɓen ka shine mutuncinka da zai kare maka garkuwar mutunci na rayuwanka. Katin zaɓen ka shine wuƙanka da za ka yanka wanda zai yanka ka. Katin zaɓen ka in ka bari, mai yanka ka zai ɗauka wuƙa ne da zai yanka ka da shi. Katin zaɓen ka ita ce 'yancinka da za ka sayi kayanka da shi da kayan 'ya'yanka. Katin zaɓen ka shine kuɗin hannun jari da za ka saka domin 'ya'yanka su gada da jikokinka da makwabtanka. Amma idan ka yi sake da shi, to lallai wanda yake mai wasa zai ɗauki makaminsa kuma ya ɗauki naka, ya yi amfani da shi wajen ya bautar da kai da idonka, ya bautar da kai da hankalinka, ya bautar da ku da yawanku, ya bautar da ku a cikin garinku, ya bautar da ku a cikin ƙasanku. Don halin da ake ciki na bautar nan, to kusan ita ce ake so a sake ɗanɗana ta, ko kuma ake ta ɗanɗana ta, sai da rashin shugabannin da suka dace, sai ya zamto mai zaluntan kuma ba a ma san waye ba ne. In kun je wajen shugaban da shi bai ma san na zaluntan ku ba, to ya za ku yi? Wallahu ta'ala alam.